Mutumin mai shekaru 49 ya sha alwashin tafiyar kusan kilomita 500 da kekensa, duk domin bayyana farin cikinsa game da nasarar da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya yi a kotun koli, na tabbatar masa cewa shine halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. Usman Muhammad ya ɗauki wannan niyya ne a ranar Litinin daga tsakiyar birnin Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe. A zantawarsa da 'yan jaridu, ya ce wannan nasara ta Abba Gida Gida ba ƙaramin farin ciki ya sanya shi ba, shi yasa wannan harama ta zuwa cikin birnin Kano da keke.
Saboda abin da ya sa zan tafi, saboda dama na yi alkawari akan cewa idan har Allah sa ya yi wuni a wannan shari'an da yake abin nan shi, wannan shari'an da yake yi, zan ɗauki daga nan zan tafi a keke zan je wajensa, saboda mutum ne na gari, mutum ne na gari wanda yake da alheri a mutane, kuma mutane da suke son sa. Kuma ni dama asali ni dan Kano ne, saboda dole in yi kishin wannan murnar nashi da abin da Allah ya fidda shi a wannan lamarin nan.
Daga ina za ka ɗauki wannan tafiya naka?
Wannan daga Damaturu ne zan tafi insha Allah wajensa.
Nan da kwana nawa kuke cin
Ina tunanin nan da kwana 4 da insha Allah zan je wajensa in gaishe in
Usman Muhammad ya shaida cewa wannan sadaukarwa za ta ɗauke shi aƙalla kwanaki 4 zuwa 5, kuma burinsa ya isar da saƙon farin ciki na magoya bayan Abba Kabir Yusuf da ke jihar Yobe suka yi game da nasarar da ya samu a kotun koli.
Allah ina riƙe da addu'a Ubangiji, insha Allah addu'a nake, ina ta roƙon Allah, Allah ya san shi lafiya, in shika alƙawari na wannan da ne zan gaisa da Abba Gida Gida. Kuma kotun kolin nan shi ma ni dama na san insha Allah haka zai aikata, saboda na san ba zai cuce mu ba, kuma ya biya mana bukatan barka da Qur'ani. A dalili wannan zan je wajen Abba Gida Gida, zan je in gaisa da shi kawai in shinye burina.
Yanzu dai Kanawa na dakon isasshe zuwa birnin Dabo domin tarbarsa. Anwar Muhammad Gaidam, WTV, daga Damaturu a Najeriya.